إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ban godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine darasinmu na farko insha Allah ta'ala a jerin karatun wannan littafi mai suna Kitabu Birril Walidain na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, inda muka haɗu a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah da ke wannan unguwa ta Konkomawa a garin Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger. A yau muna daren 4 ga watan uku, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1448, wanda yake daidai da 16 ga watan takwas a lissahi marar inganci na miladiya suka ce 2026. A yau insha Allah ta'ala a cikin wannan darasi namu na farko za mu tashi Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda shi ne zai zamantowa shahi na nawa ne a gurinku? Shahi na 35, shi ne farkon littafin. Wancan abin da yake baya abu ne wanda ya shahi bayani game da wannan littafi na al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Wanda kamar yadda mun sha bayani game da wannan, abinda as-sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin rubutu shine farawa da bismillah. Duk wani saƙo da Annabi alaihi salatu wassalam yake rubutawa yana fara shi ne da bismillah. Sannan kuma Alƙur'ani mai girma in ka buɗa shi, sura ta farko, Suratul Fatiha, Allah madaukakin sarki ya buɗa ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan wannan marwaicin littafin yake cewa an ba'ana Abu Ya'la Hamza ibn Abdul Aziz al-Muhallabi qala, yace an ba'ana Abu Bakr Muhammad ibn Ahmad ibn Dallawai ad-Daqqaq rahimahullah. Dallawai, wannan suna ɗin malaman lugha asuli yake suke karanta shi Sibawaihi, Dallawai, Rahawai da abin da ya kama da wannan. Amma abin da ya shahara wurin malaman hadisi su sukan ce Rahuya ko kuma abin da ya kama da wannan, saboda asari na Abdullahi Ibn Umar wanda asalin asarin da'ifi ne. Da haka abin da ya kamata shi ne a karanta shi da yadda malaman lugha ke karanta shi. Fi shuhuri sanati, a cikin watannin shekara ta 328. قال يتي حدثنا محمد ابن إسماعيل البخاري أبو عبد الله الجعفي قال يتي حدثنا أبو الوليد هشام ابن عبد الملك. معناه wannan littafin na Imam al-Bukhari rahimahullah kenan, wanda ya rawaito shi daga Imam al-Bukhari shi da Abubakar ibn Muhammad ibn Ahmad ad-Daqqaq shi ya rawaito wannan hadisi. Qala yace haddathana Muhammad ibn Isma'il, yace amirul mu'minin fil hadith Muhammad ibn Ismail al-Bukhari Abu Abdullah al-Ju'fi ya ba su labari. Qala, shi kuma al-Imam al-Bukhari ya ce, حدثنا أبو الوليد هشام ابن عبد الملك قال حدثنا شعبة عن الوليد بن العيزار أنه قال: سمعت أبا عمرو الشيباني يقول: أنبأنا صاحب هذه الدار، وأومأ بيده إلى دار عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال. أبو عمرو الشيباني رحمه الله تعالى، wanda shine Sa'ad ibn Iyas al-Kufi, yake cewa anba'ana sahibu hadhihi dar, ya ce mai wannan gidan ya ba mu labari, yana ba mutane labari, sai ya nuna hannun shi zuwa ga gidan Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce anba'ana sahibu hadhihi dar, mai wannan gidan ya ba mu labari, wa ashara biyadihi ila dari Abdullah, sai nuni da hannun shi zuwa ga gidan Abdullahi, ya'ni ibn Mas'ud, yana nuhi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, nace mishi ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, daga cikin ayyuka wani aiki ne ya zamanto aiki mafi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Wannan tambaya kaga tambaya ce mai mahimmanci. Ayyul amali ahabbu ila Allah, daga cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya hiso subhanahu wa ta'ala? Kaga wannan sai nuna cewa akwai ayyukan da kenan Allah yake so, akwai ayyukan da Allah baya so. Daga cikin al'amal, cikin ayyuka da ake aikatawa, ko dai da gaɓoɓi ko kuma wanda harshe ke furtawa ko zuciya ke ƙudurcewa, akwai ababen da Allah yana son su, akwai ababen da Allah bai so. Allah yana son tauhidi, yana son sunna, yana son tawakkuli, yana son karatun Qur'ani, yana son sallah, yana son azumi, yana son hajji, yana son zakka, yana son sadaka da sauran ayyukan alkhairi. Yana kyamar kafirci, yana kyamar shirka, yana kyamar munafurci, yana kyamar hasada, haka yana kyamar zina, caca da makamantansu. Idan ayyuka za ka kasa su gida biyu, akwai aikin da Allah yana son shi, akwai wanda baya so. To sannan kuma cikin ayyukan akwai at-tafadul bainal a'mal, ayyuka suna ɗara juna falala da lada. Tauhidi yana da kyau, sallah tana da kyau, azumi yana da kyau, karatun Qur'ani yana da kyau, yi ma iyaye biyayya yana da kyau, yi ma miji biyayya yana da kyau. To amma kuma ayyukan a karan kansu suna ɗara junansu, kuma ayyukan alkhairi ai suna da yawa. Abdullahi ibn Mas'ud saboda fahimtar shi ga addini, to yana so Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mai cikin ayyukan da mutum kake aikatawa masu tarin yawan nan a musulunci, wani aiki ne Allah ya hiso saboda dukkan ayyuka. Kaga idan ka san aikin da Allah ya hiso, wannan zai taimaka maka wajen lazimtar wannan aikin da kula da shi sosai. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah ala waqtiha, akan lokacinta, yin sallah da zarar lokaci ya shigo. Shi yasa aiki da ala allati tadullu ala al-isti'la, wanda ke nuna ɗaukaka. Ma'ana yin sallah a farkon lokaci, wannan shine aiki wanda Allah madaukakin sarki ya fi so. Bayan kasantuwar sallah farilla daga cikin farillai, gimshiki daga cikin gimshikan addinin musulunci, kamar yadda Allah ya gaya a Qur'ani, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, da sauran ayoyi Allah ya ce a tsayar da sallah. To ita sallan nan tana da farkon lokaci, tana da ƙarshen lokaci. Yin sallah ɗin a farkon lokaci shine abin da Allah ya hiso, sama da ka jinkirtar da sallah. Shi Shi yasa malamai suke cewa al-aslu, abin da asuli a babin salloli, abin da yake falala shine a yi ta a farkon lokaci, in banda yanayi guda biyu. Yanayi na farko, sallar isha'i, idan ya zamanto ba zai cutar da mutane ba su jinkirtar da ita, to jinkirtar da ita ya fi falala saboda a yi ta farkon lokaci. Saboda hadisi Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo a Sahihul Bukhari, wanda wata rana ya jinkirta sallah sai da dare ya tahi, ya ce masahabbai, ba dan ina tsoron in tsananta ma al'ummata ba, da na musu umarni da yin sallan nan a wannan lokaci. Wannan sai nuna cewa isha'i a jinkirta ta yafi falala saboda a yi ta a gaggauce. Kenan in mutanen masallaci na unguwa suka yi ittifaƙin su jinkirta isha'i, kuma ya zamanto babu cutarwa ga mutane ciki, ba ya da laifi. Ko kuma misali mace wadda ba ta zuwa jami'i a masallaci, tana iya jinkirtar da sallar isha'i ta kai ta a ƙarshen lokaci, ko kuma ta kai ta ƙarshen sulusun lailil awwal. Hali na biyu wanda jinkirta sallah yake da falala shine cikin zahi, a jinkirtar da sallar azhar sai yanayi yayi sanyi, wanda wannan shi ma mustahabbi ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala, idan zahi yayi tsanani to ku jinkirta sallah. Kenan waɗannan halayya guda biyu su ne ake jinkirta sallah a cikin su, wanda jinkirtawar kuma yahi falala saboda a gaggauta. Qala ya ce as-salatu ala waqtiha. Qultu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma ayyun, sannan wani aiki kuma, sannan wani aiki ke bi ma yin sallah a farkon lokaci? Qala ya ce thumma birrul walidaini, sannan biyayya da kyautatawa ga iyaye, biyayya da kyautatawa ga ainihin iyaye. Alwalidu shine ma'aihi, alwalidani ma'aihin ne guda biyu kenan, da uwa da kuma me, da kuma uba. Kaga sallah da Annabi alaihi salatu wassalam ya fara gabatar da ita a matsayin ita ce aiki wanda Allah ya hi so, sallah a yi ta a lokacinta na farko. Bayan wannan sai kawo me? Birrul walidai, yi ma iyaye biyayya. Sallah haƙƙin wane ne? Allah. Birrul walidain kuma haƙƙin iyaye ne. Kaga haqqullahi muqaddamun ala haqqi ghairihi, ana gabatar da haƙƙin Allah akan haƙƙin wanda ba shi ba. Shi yasa idan umarnin Allah ya ci karo da umarnin iyaye, umarnin wa ake gabatarwa? Amma umarnin Allah. An fahimta? Shi yasa sallah da yake haƙƙin Allah ce, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya fara gabatar da ita, sannan ya kawo birrul walidai, biyayya ga iyaye. Nan haka akwai wata wayar da ta fara isa ta. Thumma birrul walidain, sannan biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye za ku ga a cikin Qur'ani wurare da yawa, akallan baka samu ba za ka samu wurare guda 10 wanda Allah yake kwadaitarwa, yake zaburarwa game da yi ma iyaye biyayya. Sannan ma waɗansu guraren za ga Allah ya haɗa haƙƙin shi da haƙƙin iyaye, da ya yi bayanin haƙƙin shi sai haƙƙin iyaye. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai aka ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce mun riƙe alƙawari da banu Isra'il cewa ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku yi shirka, iyayenku kuma ku kyautata musu. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku yi shirka, ku kyautata ma iyayenku. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Wannan ya nuna maka girman haƙƙin iyaye. Shi yasa Allah yake kawo haƙƙin shi, bayan yayi bayanin haƙƙin shi ya kawo haƙƙi na iyaye. Kenan wannan sai nuna cewa haƙƙin iyaye haƙƙi ne na wajibi. A musulunci akwai abin da ake cewa al-huququl wajiba, haƙƙoƙin da wajibi ne, dole ne a kanka. Na farko haƙƙin Allah, sannan me? Haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, sannan haƙƙin iyaye. Waɗannan guda uku dukkansu haƙƙoƙi ne na wajibi. Daga ciki akwai haƙƙin miji akan mata, haƙƙi ne na wajibi shi ma. Da haƙƙin mata akan miji shi ma haƙƙi ne na wajibi. Akwai haƙƙin makwabci, shi ma haƙƙi ne na wajibi, da sauran abin da ya kama da wannan. Qultu, Abdullahi bin Mas'ud ya ce thumma ay, sannan.
Sannan wani aiki kuma? Qala, ya ce aljihadu fi sabilillah, yin jihadi a tafarkin Allah. Aljihadu fi sabilillah, yin jihadi a tafarkin Allah, ma'ana yin jihadi domin ɗaukaka kalmar shahada. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, mutum ne ya yaƙi dan a ce shi zarumi ne, da mutumin da ya yaƙi saboda ɓangaranci ko ƙabilanci, da mutumin da ya yaƙi dan a ce shi gwani ne, a cikin waɗannan wane ne fi sabilillah, wa ke kan hanyar Allah, waye jihadi fi sabilillah? Yace man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi jihadi ya daga tutar musulunci dan kalmar shahada ta ɗaukaka, to wannan shi kadai ne fi sabilillah, duk saura fi sabilish shaytan ne. Qala, ya ce haddathani bihinna, Annabi alaihi salatu wassalam shi ya bani labarin waɗannan ayyuka ɗaya bayan ɗaya: sallah akan farkon lokacinta, sannan biyayya ga iyaye, sannan jihadi. Yace haddathani bihinna, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya min su. Walau istazattuhu lazadani, da na nemi ya ƙara min da zai ƙara min. Wato da ya tambaye shi bayan jihadi sai me, zai gaya mai. Bayan wannan sai me, zai gaya mai. Bayan wannan sai me, zai gaya mai. Sai dai shi ne ya wadatu da tambaya kan ya tsaya bakin uku ɗin nan. Sai malaman tarbiyya suka ciro wata fa'ida a nan, suka ce wannan yana nuna mai neman ilimi kada ya rinka ƙure malamin shi. Kaga ya ce da zan nemi ya ƙara min da zai ƙara min, amma me yasa bai nema ba? Ya tambayi fatawa har so uku, ɗaya an baka amsa, biyu an baka amsa, uku an baka amsa, sai ya ce to ya isa. Saboda ilimi baka kai ƙarshen shi ɗaya rana, har ka mutu ma ba za ka ƙarshen shi ba, ya za ka kai ƙarshen shi ɗaya rana? Da haka yana daga cikin abubuwan da ke sa mutum ka samu fa'ida gurin malami, in kana ribantar ilimin shi da gwargwadon nishaɗin shi, da kaga ya ƙosa sai ka dakata. Amma irin ɗalibai wanda malam ya ce ya isa, yana ce malam sauran guda a dan ƙara da yana malam mu dai kawai. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Kaga likita, kaga malami, in baka mutunta su, baka karrama su, to baka samun abin da kake nema a gurin su. Faqna bi jahlika in jafauta mu'alliman, ka je ka gamsu da jahilcin ka kai ta zama a ciki, in dai zaka yi ma malami jafa'i, ba za ka mutunta shi ka girmama shi ba. Kamar yadda likita kuma, in dai ba za ka girmama shi ba, to ka je ka haƙura cutarka har ta kai ka kabari. Da haka dole mutum ya zamanto yana girmamar da malaman shi, ko kuma wanda ya zo neman ilimi a gurin shi, ko wanda ya zo neman fatawa. A wannan zamanin da muke rayuwa a ciki, kana ganin ababe na al'ajabi game da masu mu'amala da malamai daga cikin ɗalibai da masu neman fahimta ko ƙarin ko neman ilimi ko tambaya. Mutum ya ƙure ka, shi a gurin shi kana zaune ne kawai kana jiran tambayar shi. Da haka lokacin da ya tambaye ka dole ka amsa, in ba haka ba me zai nace, ya bugo waya ka maida, ya bugo ka maida, ya bugo ka maida, sai ya kira ka so 10 ba daga kawa. Dole ko sai ka ɗauka saboda shi ya buƙace ka. In a WhatsApp ne ya turo ɗan tambayar shi, ya ga baka maida ba, sai ya biyo ka da appel, appel bisa appel. Wannan duka yana daga cikin rishin ladabi da rishin girmama malamai domin samun ilimin su. Al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abu al-Walid Hisham ibn Abd al-Malik, wato at-Tayalisi kenan, al-Basri, wanda thiqatun thabtun, yana daga cikin at-tabaqatu at-tasi'a daga cikin rijal na al-kutubu sitta, kuma yana daga cikin malaman da zaka ce malamin malamai ne, saboda ya karantar da su al-Imam al-Bukhari, su al-Imam Abu Dawud, su Abu Zur'a, su Abu Hatim, su Abu Khaythama Zuhair bin Harb, da su Muhammad bin Bashar, su Abu Musa al-Anazi da makamantansu, su Muhammad ibn Yahya az-Zuhri. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti Abu Bistam, Shu'batul Khair kenan, al-Wasiti thumma al-Basri, wanda thiqatun hafizun mutqin. Bal Shu'ba malamai suna ce mai amirul mu'minina fil hadith. Wannan shine mataki na ƙarshe da mutum ke kai a ilimin hadisi, a ce maka amirul mu'minina fil hadith. Wa bi amirul mu'minina laqabu A'immatal hadisi qidman nasab. In malami ya kai inda ake ce mai amirul mu'minina fil hadith, to ya kai ƙarshe kenan, ya kai sidratul muntaha, magariyar tukewa kenan. Irin su Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, irin su Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, irin su al-Imam al-Bukhari, irin su al-Imam Ahmad da makamantansu daga cikin malamai. Waɗansu ma daga cikin malamai sun yi ƙoƙarin tattaro waɗanda suka cancanci wannan laƙabi. Daga cikin wanda suka yi rubutu akan wannan akwai Abdul Fattah Abu Ghudda. An san Abu Ghudda ko? Alama indahu min mukhalafatin fil manhaj. Sannan da irin su Muhammad Habibullah, wanda yake da wata manzuma wanda shi ma ya tattara wanda ake kira da wannan laƙabi na Amirul Mu'minina wato fil hadith, wanda shi kuma Ash'ari ne. Shu'ba ana ce mai Amirul Mu'minin. Daga cikin wanda suka bashi wannan shaidu akwai Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri ya ce Amirul Mu'minina fil hadith. To kaga in ka san Sufyanu Thauri da girman shi da nauyin shi a ilimi, a ce ya ba da shaidu ga wani, kaga wannan shaidu ne wanda yake mai mu'tabar. Shu'ba imamu ne dai, sananne ne, kamar yadda Shafi'i ke cewa in ba dan Shu'ba ba da mutanen Iraki ba su san hadisi ba. Shi yasa zaka ga kyankyasar shi ma jigajigai ne a ilimi, tunda mutum ne wanda ya shahara da ilimin aljarh wa ta'dil, irin su Abdurrahman ibn Mahdi da su Yahya ibn Sa'id al-Qattan, duka da gare shi suka koyi harkar ilimin aljarh wa ta'dil. Ilimin jarh wa ta'dil shine ilimin yabo da fallasa. Su waye ake karɓan hadisan su, su waye ba a karɓan hadisan su, wane yana da rauni a harda, wane amintacce ne, wane makaryaci ne, wane sayyi'ul hifz ne, da abin da ya kama da wannan. Qala, shi kuma yake cewa, Shuba yake cewa anil Walid ibn al-Aizar, daga al-Walid ibn al-Aizar al-Abdi kenan, al-Kufi, wanda thiqa ne, yana daga cikin at-tabaqatu al-khamisa. Annahu qala, shi kuma yake cewa, kaga nan zaka ce annahu qala, zaka kaddara ta. Annahu qala, yake cewa sami'tu Aba Amr ash-Shaybani yaqul, ya ce na ji Abu Amr ash-Shaybani yana cewa, wanda sunan shi Sa'du ibn Iyas al-Kufi. Abu Amr ash-Shaybani sunan shi Sa'd ibn Iyas al-Kufi. Az-Zahabi ya ce kada an yakuna sahabiyan, saura kiris ya zama sahabi. Me ma'anar wannan? Wato mukhadram ne. Idan aka ce mukhadram, su ne mutanen da suka musulunta, al-mukhadramun, mutanen da suka musulunta a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam amma ba su haɗu da shi ba, irin su Annajashi da makamantansu. Su ma waɗansu daga cikin malamai sun yi rubuce-rubuce domin ƙoƙarin tattaro su wane ne al-mukhadramun, wanda shi Sa'ad ibn Iyas din ya samu tsawon rayuwa, ya shekara 120 kamin ya rasu. Shekara 120 kaga a cikin wannan al'umma rayuwa ce mai tsawo, kuma yana daga cikin rijalu kutubi sitta. Shi kuma yake cewa an ba'ana sahibu hadhihi dar, wato Abdullahi ibn Mas'ud ya ba su labari. Sahibu hadhihi dar yayi ishara zuwa ga gidan Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, wanda suka rigai kowa shiga musulunci daga cikin muhajirai. Kuma daga cikin dalilan da yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya musulunta, hadith al-Imam Ahmad fi Musnad da Ibn Hibban fi Sahih, Abu Dawud ma ya rawaito shi at-Tayalisi, ya ce wata rana Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar sun hita, sai suka biyo ta kan shi, shi kuma yana kiyon dabbobin Uqba ibn Abi Mu'ayth. Da Annabi alaihi salatu wassalam da Abubakar suka biyo, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi, cikin dabbobin nan naka akwai nono, ka ba mu dabba mu tatsa mu sha. Yace nono ko akwai nono, amma ana mu'taman, ni amana aka bani, da haka ba zan iya baku nono ba, ba zan iya baku nonon nan ba. Yace mishi to ba matsala, tunda dabbobin da ake tatsawa masu nono baka iya ba mu nonon su, to kawo wadda ba ta da nono, wadda ba ta aihu ba, ba a yi barbararta ba. Kaga dai wannan ƙarshen ƙurewar rashin nono kenan ko?
Abdullahi bin Mas'ud ya ce yana gani iko Allah ya gwada musu dabba. Abubakar ya kawo mota ya riƙe ba Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya kama hantsar ya shafa, ya yi addu'a, ya ce kawai sai ga nono. Suka sha, suka sha, sai da suka ƙoshi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce iko Allah. Ya ce wannan mutumin ba shakku annabi ne daga Allah. Sai ya matso guda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce allimni, kawai ka ilmantar da ni, ka koya min alqur'ani nan da ake ma wahayi, ni ma kawai na bi na miƙa wuya. Ya ce mishi innaka gulamun mu'allam, sai kai dama Allah ya shirya ka, matashi ne wanda zai yi karatu. Annabi ya shahe shi ya ce mishi innaka gulamun mu'allam. Sai yasa Abdullahi bin Mas'ud da kanshi yake cewa na koyi surori guda 70 daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wanda Annabi ya ba su shaida iya Qur'ani, ya ce duk wanda yake so ya karanta Qur'ani yadda Allah ya saukar da shi, to ya rinka karanta irin karatu Abdullahi bin Mas'ud. A wani hadisin ma ya ce ku ɗauki Qur'ani daga mutum huɗu, daga cikin su ya ambaci Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ya samu kusanci ga Annabi alaihi salatu wassalam sosan gaske, har ta ga inda Abu Musa al-Ash'ari ya ce da ya zo su da ɗan uwan shi daga Yaman, ya ce yadda su ga Abdullahi bin Mas'ud yana shiga da hita gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce kawai su sun yi tsammanin ɗaya ne daga cikin Ahlul Baiti. Saboda daga cikin sifofin Abdullahi bin Mas'ud yana ma Annabi hidima alaihi salatu wassalam, shi ke ɗaukan mai takalmi, shi ke ɗaukan mai asuwakin shi. Kaga wannan sai ya bashi damar ko da yaushe yana tare da manzo Allah alaihi salatu wassalam. Kuma daga cikin sifofin shi kana rajulan nahifan, irin mutanen nan ne wanda ba su da jiki, siriri. Shi yasa wata rana ya hau saman wani icce, sahabbai suka kalle shi, suka ga ɗan kwabirin wani ɗan siriri haka, sai suka rinka dariya. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce atadhakuna min saqai Ibn Mas'ud lahuma asqalu fil mizan min jabal Uhud. Ku yanzu waɗannan ƙafafu na Abdullahi bin Mas'ud kuke ma dariya? Ya ce to wannan ƙafafun guda biyu a ranar tashin kiyama idan aka sa su a sakeli, aka ɗauko dutsen Uhudu aka saka, to sun yi dutsen Uhudu nauyi. Idan ga wannan yana nuna maka falala ta Abdullahi bin Mas'ud. Sannan kuma duk yakunan nan da aka yi na Annabi alaihi salatu wasalam tare da shi ake. Ya je yaƙin Badar da sauran yakuna dai wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi. Sannan kuma malamai ma sukan ce asira shine awwalu man jahara bil Qur'an, mutumin farko wanda ya hito a baina jama'a tsakiyar kahirai ya fara karanta Qur'ani kowa ya yi daga cikin sahabbai, shine mutumin farko. Saboda bayan ya karɓi musulunci ya fara koyon Qur'anin, kawai ya ce a karanta kowa ya ji, mai rai ya yi rai, mai mutuwa kuma ya mutu. Sai ya zamanto awwalu man jahara bil Qur'an, shine farkon wanda ya ainihin bayyana karatun Qur'ani. Sannan daga cikin falalar shi, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shi karanta mini Qur'ani. Ya ce ya manzo Allah, zan karanta ma Qur'ani bayan kai ne Allah ya saukar ma da shi? Ya ce karanta, ina so in ji karatun Qur'ani a muryar wani da ba tawa ba. Sai ya ɗauko Suratul Nisa yana ta karantawa, Annabi alaihi salatu wassalam na saurare, har sai da ya zo inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ko da ya kalli manzo Allah alaihi salatu wassalam sai ya ga yana zubar da hawaye. Kaga wannan ya nuna maka falala ta Abdullahi bin Mas'ud. Sannan kuma a ilimi yana daga cikin sahabbai wanda suke masana tafsirin Qur'ani da sanin Alqur'ani, har ya kai inda yake cewa babu wata aya a Qur'ani face ya san ina ta sauka kuma dalilin me ta sauka, in akan wani ma ta sauka ya san wane ne. Yace kuma da ya san wani a duniya da yake sanin ilimin Qur'ani kuma ana iya hawan abin hawa a isa gare shi, ya ce da zan hau in isko shi. Yana ga wannan yana bayanin cewa me Abdullahi bin Mas'ud ƙwararre ne a ilimi. Yana daga cikin sahabban da suna fatawa, suna da ilimin fiqh. Shi yasa ma Umar ibn al-Khattab ya aika shi garin Kufa, ya ce musu ya mutanen Kufa, mun aiko muku Abdullahi ibn Mas'ud, amma dan ta kama dole, saboda ba za a ƙyale garuruwan musulunci ba malamai ciki ba, amma idan ba haka ba da Abdullahi bin Mas'ud za mu riƙe shi a Madina. Da ya zo garin Kufa ya zauna, ya ba da lokacin shi da rayuwar shi wajen karantar da al'umma. Mutane da yawa suka hardace Qur'ani a hannun shi, suka ƙware ilimin tafsiri, suka san hadisi, suka san fiqhu.
Har ya zamanto malaman tafsiri idan suna bayani sukan ce a zamanin sahabbai, wato bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, makarantun ilimin tafsiri guda uku ne: ɗaya a Madina, ɗaya a Makka, ɗaya a Kufa. Makarantar Kufa shugaban da shi ne Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Da haka zaka samu manya-manyan tabi'ai daga cikin ɗaliban shi, irin su Alqama, irin su Al-Aswad ibn Yazid, irin su Masruq ibn al-Ajda, Abu Aisha, irin su Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi da sauransu, duka suna daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا الوليد أنه قال: سمعت أبا عمرو الشيباني يقول. الإمام البخاري أنن يقول وني إسنادي نبي har zuwa ga wato Abu Amr ash-Shaybani, cewa wato Al-Walid ibn al-Aizar yana cewa naji Abu Amr ash-Shaybani yana cewa sahibu hadhihi dar, ma'abuci wannan gidan, ya'ani dar ibn Mas'ud, yana nuhin gidan Abdullahi dan Mas'ud, dara ibn Mas'ud, annahu qala, yake cewa sa'altu Rasulullah, yace na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa zakara mithlahu, wato shine mithlahu ɗin nan, fa zakara mithlahu, sai ya ambaci kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Nan Bukhari yana so ya nuna maka cewa wannan hadisin yadda ya rawaito shi ta hanyar malamin shi Abul Walid Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi, haka ya sake rawaito shi daga Adam ibn Abi Iyas. Kaga wancan isnadi na farko da ya rawaito shi da shi a matsayin hadisi ɗaya ne, wannan isnadin na biyu shi ma a matsayin hadisi, shi yasa kaga me sun sa mai lamba. To za a ka isnadi na uku a sa mai lamba shi ma, a ka isnadi na huɗu a sa mai lamba, a ka na biyar a sa mai lamba. A gurin malaman hadisi duka hanyar da ka rawaito hadisi da ita, duk isnadi a matsayin hadisi ne, ko da matanin guda ɗaya ne. Shi yasa an gaji an ce Imamu Ahmad ya hardace hadisi miliyan 1, to ba ana nuhin matani miliyan 1 ba, a'a, a cikin shi ko da hadisi matani guda, misali da za a ce hadisin la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, da Imam Ahmad zai rawaito shi da isnadi 100, to hadisi 100 kenan. Amma kun ga maganar guda ɗaya ce. To sannan kuma a cikin wannan akwai hadisan da suke mawqufai, maganganun sahabbai da tabi'ai, al-mawquf na sahabbai ko kuma al-maqtu' tabi'ai da tabi'ut tabi'in, sannan akwai al-marfu'at. Waɗannan duka su ne ake haɗawa a cewa ne haddace hadisi 100,000 ko hadisi miliyan 1 ko hadisi 500,000 ko abin da ya kama da wannan. Dan zaka ga akwai masu kawo shubuhar cewa ya za a ce wani ya haddace hadisi miliyan 1, yanzu ka ce a kawo hadisi 500,000 ba za a kawo su ba. Shi yana lisahi da matani ne. To shi ilimi, kamar yadda mun sha wannan bayani, ko wani ilimi ana koma ma masu shi ne. In suka yi magana sai ka bincike a yaran su mi suke duhi da wannan, in ba haka ba za ka yi jahilci. قال حدثنا آدم ابن أبي إياس، آدم ابن أبي إياس أبو الحسن كينان العسقلاني البغدادي، ثقة عابد، yana daga cikin at-tabaqatu at-tasi'a. قال حدثنا شعبة، شعبة ابن الحجاج الواسطي أبو بسطام، شعبة الخير كينا. قال حدثنا الوليد، الوليد شيني الوليد ابن العيزار، كما يدي هوشي أتشمبايا، الوليد ابن العيزار العبدي الكوفي، أنه قال سمعت أبا عمرو، يتي يجي أبو عمرو الشيباني سعد بن إياس الكوفي، yana ba da labari daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, shi kuma yana cewa ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي قال حدثني ابن العيزار عن أبي عمرو الشيباني عن عبد الله أنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود يتي na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka wanne yahi falala? Riwayar da ta huce ayyul a'mali ahabbu ila Allah, hadisin guda ɗaya ne. Kaga wannan sai zaman to me, ɗaya an rawaito shi da lafazi ɗaya kuma an rawaito shi da ma'ana. Akwai abin da malamai ke ce ma riwayatul hadisi bil ma'ana, ruwaitar hadisi da ma'anar shi. Idan mutum ya zo zai rawaito hadisi ya zamanto keke da keken lafuzzan bai tuno su, to yana iya hakaito hadisin da ma'anar shi. A Qur'ani kuma ba a yi mai haka, amma hadisi ya halatta ka rawaito shi da ma'anar shi. Yace ma Annabi alaihi salatu wassalam wani aiki ne ya falala?
Qala, ya ce as-salatu, sallah. Qala, ya ce thumma madha ya Rasulullah? Sannan mi ke biyowa bayan manzo Allah alaihi salatu wassalam? Qala, ya ce birrul walidaini, yi ma iyaye biyayya. Yi ma iyaye biyayya. Duk mai hankali ya san da cewa iyaye sun cancanci a yi musu biyayya, a kyautata musu. Mahaifiyarka ta ɗauke ka wahala kan wahala, kai wata 9 a cikin cikinta. Ita ce zazzaɓi, ita ce laulayi, ita ce rishin lahiya, ita ce rishin barci. Bayan aihuwarka ma bata huta ba, wani sabon aikin ka sake ɗebo mata. Ga shayarwa, ta goye ka. In ba ka da lahiya, ita ce ba ta da lahiya. In ba ka yi kwana ba, za ta yi kwana ba. Ɗawainiya, wahalhalu, kashinka, hitsarinka, wankanka da komai ita ce. Bayan wannan ma an yaye ka, har yanzu ba a huta ba, akwai sauran ɗawainiya, sai radda ka girma ka zan mutum. Wannan ko ba aya ko ba hadisi, ba ta cancanci ka kyautata mata ba? Ta cancanta. Haka shi kuma mahaifinka, cinka, shanka, suturarka, gurin da zaka zauna ka rayu, kuɗin makarantarka, idan baka da lahiya maganinka, kuɗin abincinka, duk ɗawainiyarka. To kaga shi ma ya cancanci kai mai biyayya, ka kyautata mai. Kuma mu musulmai ba addinin da zaka karantawa wanda zaka ga ya girmama iyaye da haƙƙinsu ko wata doka kamar irin dokoki da addinin musulunci. Ga turawa nan da yawan zaka ga in iyayensu sun tsufa ma gareji suke kai su, gidan tsohi. Zai ga cewa kai wannan tsohon ya tagayyara, wannan tsohuwar ta zama nauyi, ya kwashe ta kai ta can ya yada ta. Waɗansu ƙasashen ma akwai tsohin da da gangan suke kai kansu kurkuku don su samu mai kulawa da su. Mun saba ganin reportage akan wannan takrira wanda aka yi na waɗansu ƙasashe wanda 'yan jarida suka yi. Tsofaffi ne sai su kai kansu kurkuku su ajiye kansu saboda dai su samu mai kulawa da su. To kaga musulunci da ya ce maka iyayenka na da haƙƙi a kanka, sai ya ce ma iyaye, kamin ku tambayi ɗanku haƙƙi ko ‘yarku, ɗan ke fara bin ku haƙƙi ta kwana. Ɗanka yana bin ka haƙƙi, ka zaɓar mai uwa ta gari, ki zaɓar mai uba na gari, sannan ku zaɓar mai suna mai kyau, sannan ku yi mai tarbiyya. Lokacin da ya girma ya mallaki hankalin shi, to ku kuma sai ya juyo ya saka muku da abin da kuka yi mai. Aljaza'u min jinsil amal. To amma in ba kai ma ɗanka tarbiyya kyaukyawa ba, to in ya shuka ma tsiya bayan ya girma, kamin ka kuka da shi, ka kuka da kanka. Ka tarbiyyantar da yaro, ba abin da ka nuna mai, ba abin da ka koya mai, ka aihi ɗa, ba abin da ka koya mai sai gina rayuwar duniya kawai. Ka kai shi école mai tsada, makarantar boko, ka koya mai sana'ar hannu, baka taba koya mai tarbiyya ta musulunci ba, ba koya mai haƙƙin Allah ba, bai karanci Qur'ani ba, bai san darajar iyaye ba. Radda ya girma yana aure, ba wanda ya sani sai matar shi da 'ya'yan shi. Saboda mai kai abba kai mai tarbiyyar musulunci ba. Da ka kai shi makaranta an koyar da shi waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai, zai san girmanka da haƙƙinka. Amma ka yi mai tarbiyyar bature, da haka zai ma irin abin da 'ya'yan turawa suke ma iyayensu. Qala, ya ce thumma madha? Yace sannan me? Qala, ya ce aljihadu fi sabilillah, sannan jihadi cikin tafarkin Allah. Thumma sakata, daga nan sai annabi ya shiru alaihi salatu wassalam. Walau istazadtuhu lazadani, da na nemi ya ƙara min karatu da zai ƙara min. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abu Nu'aym, ya ce al-Imam Amirul Mu'minin fil hadith Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn Al-Kufi ya ba su labari, wanda thiqatun sabtun, yana daga cikin wanda aka yi ma laƙabi ma da Amirul Mu'minin, yana daga cikin at-tabaqatu tasi'a, sannan kuma yana daga cikin rijalu kutubi sitta, mazajen da zaka samu hadisan su a cikin Sahihul Bukhari da kuma sauran kutubu sitta gaba ɗaya. Malami na al-Imam al-Bukhari, yana daga cikin kibaru shuyukh al-Bukhari, manya manyan malaman al-Imam al-Bukhari, kuma Bukhari ya yi riwaya da gare shi da yawa, saboda Bukhari na ji da shi, wani lokaci yakan yi riwaya da gare shi mubasharatan, wani lokaci ma biwasita, ta hanyar wani sannan da gare shi. Shi ma wannan malamin malamai ne, malamin su al-Imam al-Bukhari ne, su al-Imam Ahmad, su wato Abu Hatim, Abu Zur'at ar-Razi da Abu Zur'at ad-Dimashqi ma, da irin su Yahya ibn Ma'in, da su Ishaq ibn Rahuya, da su Muhammad ibn Yahya az-Zuhli.
Ai mun saba gayin kissar Yahya ibn Ma'in game da shi ko a karatukan Bukhari. Al-Fadl ibn Dukayn yana daga cikin jigajigan malaman hadisi. Ahmad ibn Mansur Ar-Ramadi yake cewa da al-Imam Ahmad da al-Imam Yahya ibn Ma'in sun hita suka je ƙasar Yaman domin zuwa gurin malamin su Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani. Yace shi kuma ya raka su a matsayin su na manyan shi. Sun je can gurin Abdurrazzaq sun ida, suka gangaro suka zo gurin Abu Nu'aym. Shine Yahya ibn Ma'in ya ce yau ya kamata in jarraba malam mu ga hardan nan tashi ta zauna koko shi ma yana da rauni a hardar shi. Imam Ahmad ya ce mishi kaga hattaraka ka shedinka. Yace ar-rajulu imamun hafiz. Yace Abu Nu'aym ai jabal ne, dutsi ne a harda. Yace sai mun jarraba shi. Ka san malaman hadisi ba kara. Ali ibn Abdullahi al-Madini uban da ya aihe shi ya ce da'ifi. Malaman hadisi ba su da kara. In kai mutumin banza ne kawai za su ce kai mutumin banza ne, ba wani kwane-kwane, ba su da wannan allafuwar da wara ba su da shi. Yace da haka sai mun jarraba shi, sai mun tabbatar da yana da harda lahiyayya, saboda ba hadisan manzo Allah kariya alaihi salatu wassalam. Sai ya samu takarda guda hadisai, in ya rubuta hadisi ɗaya biyu, in ya kai 10, bayan hadisi na 10 sai ya soka mai wani hadisin da ba nashi ba. Haka hadisi na 21 ya soka mai wanda ba nashi ba, hadisi na 30 ya soka mai. Haka zo aka zauna, ga Imam Ahmad zauna a gehe a dama, ga Yahya ibn Ma'in a hagu, ga wannan Ahmad ibn Mansur ar-Ramadi, ana zazzaune, shi kuma yana zaune kan wani dan dakali haka wanda malamai ke zama a kai. Aka ce malam hadisi zaka ba mu? Yace bismillah a buɗa. Haddathana wani qala akhbarana wani, ya ce aka zo hadisi na 11, ya ce wannan ba nawa ba ne, idrib alai, cire shi, ba hadisi na ba ne. Aka wuce gaba, aka zo haddathana wani qala akhbarana fulan, aka zo na 21, ya ce wannan ma ba hadisi na ba ne, ya ce cire shi, baya cikin hadisi na. Aka zo hadisi na 31, ya juya ya kalli Imam Ahmad ya ce kai mutuncinka da tsantseninka zai hana ka kai min wannan shigantakar. Ahmad ibn Mansur ya ce kai kuma baka isa ba, baka kai ba. Ya ce wannan bannar ya haya aikin ka ne, kai ne ka shuka wannan tsiya. Sai ya sa ƙaho shi sai ya bamke shi, sai da ya wuntsile ya haɗi, ya tashi ya tahe shi. Imam Ahmad ya ce mi na gaya ma? Na gaya maka mutumin na hafizun dabit mutqinun imam. Ya ce wallahi ya Ahmad, wannan halbin da ya shure ni ɗin nan da ya na hi ƙaunar shi da son shi sama da wannan balaguro da muka yi na wannan rihilar tara hadisai. Saboda me? Wannan ya ba mu tabbas din cewa wanda muke riwaya da gare shi hadisan shi mene ne? Hadisai ne wanda suke tabbatattu, babu gargada a cikin su. Wannan al-Imam Abu Nu'aym kenan. Qala ya ce haddathana al-Mas'udi, ya ce al-Mas'udi wanda shine Abdurrahman ibn Abdullah al-Mas'udi al-Kufi ya ba su labari, wanda saduqun ne, ikhtalata qabla mautihi, mutum ne wanda yake mai gaskiya amma ya samu rikicewa kamin rasuwar shi. Wanda idan malami ya shiga cikin irin wannan halin, abin da duk ya rawaito bayan ya samu wannan rikicewar ba a karɓan shi. Wannan hadisi kuma mun riga mun karanta shi a baya, hadisi dai ingantacce, ko da ma cikin ikhtilatu ya rawaito shi ba zai cutar ba. Qala ya ce haddathana ibn al-Aizar, ya ce al-Walid ibn al-Aizar ya ba mu labari wanda ya huce a baya, an Abi Amr ash-Shaybani, daga Abu Amr ash-Shaybani, shi kuma daga Abdullahi ibn Mas'ud. Abu Amr ash-Shaybani Sa'd ibn Iyas kenan al-Kufi, sai Abdullahi ya ce ana Abdullah, ana Abdullahi ibn Mas'ud dai ne kamar yadda ya gabata a baya. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الحسن بن عبيد الله عن أبي عمرو الشيباني عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مسعود يتي من الله عليه الصلاة والسلام yana cewa أفضل الأعمال, ya ce ayyuka mafi falala, aw qala al-a'mal, ko kuma aw qala al-amal, ko ce aiki mafi falala, wato ko dai cewa afdalul a'mal, ayyuka wato mafi falala daga cikin ayyuka, ko cewa aiki mafi falala shine as-salatu li waqtiha, yin sallah akan lokacinta, wa birrul walidaini, da kuma yima iyaye biyayya. Har yanzu dai wancan hadisin ne yake sake dawowa.
Nan al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Qutaybah ibn Sa'id Abu Raja, Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani, wanda thiqatun thabtun, yana daga cikin at-tabaqatul ashara. Qutayba tab'an yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, daga cikin ɗaliban Imam Malik ne, wanda asulin shi ɗan garin Balkh ne, garin Balkh yake zaune. Da suka yi balaguro suka je ɗaukar karatu guda Imam Malik, suna majalisin al-Imam Malik rahimahullah, sai ga Ibrahim ibn Yusuf al-Balkhi ya shigo. To Imam Malik kuma a ka'idar shi dan biɗa bai zama majalisin shi. Kuna tuna da wanda ya zo ya ce Ar-Rahman alal arshi istawa kaifa istawa ko da ya ba da amsa ya ce akhrijuhu min al-masjid. Imam Malik bai barin dan biɗa ya zo a majalisin shi, ballantana bid'ar shi ta yi naso ya yada ta cikin ɗalibai, ko rasu yake. Shi ne Ibrahim ibn Yusuf yana shigowa al-Balkhi, sai shi Qutayba ibn Sa'id ya ce hadha min al-murji'ati, ya ce wannan ba murji'i dan biɗa ne cikin murji'awa. Imam Malik sai ya kore shi. Hadisi guda ɗaya tak ya ji daga Imam Malik, to sai ya ji zahin wannan shi kuma. To da aka dawo garin Balkh, shi kuma sai ya zamanto mai faɗa ne a shi a garin, su ne manyan gari. Da haka da Qutayba ya dawo sai ya tasa shi gaba, sai da ta kai inda ma Qutayba ibn Sa'id ya kaure ya bar garin ya koma Baghlan. Har Qutayba yana da waɗansu baituka da yake cewa, yace laula qada'un, yace in ba dan laula al-qada'u alladhi la budda mudrikuhu war rizqu ya'kuluhu al-insanu bil ajali ma kana mithli fi Baghlana maskanuhu wa la yamurru biha illa ala safai. Yace in ba dan da in Allah ya kaddara ma kaddara ba yadda ka iya sai ta riske ka, kuma shi arzikinka kana cin shi ne da abin da Allah ya rubuta ma. Yace iri na bai kamata a ce ya zauna a garin abun nan ba, a garin Baglan ba. Yace kai ire-ire na ma in ba dan wannan kaddarar ba, Baglana ai sai dai ta balaguro mu biyo kan ta mu wuce, amma ka Allah ya kaddara. To kuma anan din da ya zauna zaman yayi albarka, saboda ɗaliban ilimi suna balaguro, suna zuwa gurin shi, suna ɗaukar karatu. Daga cikin su akwai Imamun Nasa'i. Imamun Nasa'i ya je wajen shi ya zauna wajen shekara ɗaya yana kwasar hadisan Annabi alaihi salatu wassalam daga gare shi. To kuma Qutayba farkon neman ilimin shi ya karkata ne ga ar-ra'ayi, koyon fiqhu akan salo na ashabur ra'ayi. Yace shi ne wata rana yayi mahulki sai ya ga ga wata sarkanan an sassakato tayo ƙasa, ana ta linƙaya, kowa yana so ya taɓo ta. Yace sai ya kamo ta. Dan ban manta ba, cikin salkar ya duba ya ga gabas da yamma. Shine ya zo gurin wani malami mai fassarar mafarki, ya ce kaji kaji mafarkin da dai. Ya ce mishi gabas da yamma hadisi ɗaya ke kai can, amma an ka tsaya a wannan fiqhu na ashabul ra'ayi to ba za a ji sunanka gabas da yamma ba. To wannan dalilin da yasa Qutayba ya aje harakar ashabul ra'ayi ya ainihin karkata ga ainihin ilimin hadisi. Qutayba yana da mafalkai har guda uku masu birgewa, biyu shi yayi, ɗaya kuma mahaifin shi yayi. Sauran mun saba bayanin su dai a baya in ba ku manta ba. Karatu Abu Dawud ina tuna mun gaye su duka, amma yanzu lokaci ya kure mu wuce. Qala yace haddathana Jarir, yace Jarir ibn Abdul Hamid Ad-Dabbi Abu Abdullah Al-Kufi, wanda thiqatun sahihul kitab, shi ma ya daga cikin rijalu kutubus sitta. Mutum ne wanda ya zo ya zauna shi ma garin Rayu, ya yada ilimi a cikin garin Rai, yana daga cikin malaman hadisi. Anil Hasan ibn Ubaidillah, yana riwaya daga Al-Hasan ibn Ubaidillah ibn Urwa, Abu Urwa kenan, An-Nakhai Al-Kufi, wanda thiqatun fadilun, shi ma yana daga cikin rijalu kutubus sitta. Shi kuma yana riwaya an Abi Amr, daga Abu Amr Ash-Shaybani, Sa'd ibn Iyas kenan, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الحسين بن عبد الله عن أبي عمرو عن عبد الله أنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa أفضل العمل، aiki mafi falala, الصلاة لوقتها، Shine sallah akan lokaci. Wal jihadu fi sabilillah, da kuma jihadi a tafarkin Allah. Qala, ya ce haddathani Qais ibn Hafs, ya ce Qais ibn Hafs Abu Muhammad At-Tamimi Ad-Darimi Al-Basri ya ba su labari, wanda thiqatun lahu afrad, yana daga cikin at-tabaqatul ashira. Qala, ya ce haddathana Abdul Wahid, ya ce Abu Bishr Abdul Wahid ibn Ziyad Al-Basri ya ba su labari. Abdul Wahid ibn Yazid ana ce mai Abu Bishr, wakila don suna cewa Abu Ubaida, wanda thiqa ne, sai dai in yayi riwaya daga Al-A'mash, to cikin riwaya shi akwai maqal, to nan ba daga Al-A'mash yake riwaya ba. Qala, ya ce haddathana, ya yake a gurin ku, Al-Husayn ibn Abdullah ko haka ne? Wannan kuskuren abun nan ne, kuskure ne. Abinda a daidai shine Al-Hasan ibn Ubaidillah, shi ne wanda ya huce gare mu dazu a isnadin da ya huce, wanda Jarir ya riwaya daga gare shi a isnadin da ya huce, ba ya ce an Jarir qala haddathana Jarir an Al-Hasan ibn Ubaidillah ko? Yawa, to shi dai ne Al-Hasan ibn Ubaidillah ɗin nan. Ana Abi Amr, daga Abu Amr Ash-Shaybani, ana Abdullah, daga Abdullah ibn Mas'ud. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari yana cewa warawahu Ubaid al-Muktib. Haka wannan hadisi Ubaid al-Muktib, wato Ubaid ibn Mihran kenan, al-Kufi al-Muktib, wanda thiqa ne, min al-khamisa, yana at-tabaqatu al-khamisa ne. Ya rawaito shi an Abi Amr, daga Abu Amr ash-Shaybani Sa'd ibn Iyas, aw rajul an ashabin nabi, aw yake ko sallallahu alaihi wasallam. Nan za ku ga mai tahqiqi yasa ya ce kaza haka yake, aw walam ajidhu hakaza, amma da na bibi hadisin a cikin littafin hadisi ya ce ban same shi haka ba, kama sai ya fi takhrij. Yace wala alla tayyu abin da a daidai shine an badala au. Ha kenan nan kuskuren rubutu ne. An Abi Amr shaybani an rajulin min ashabin nabi, ba au rajul ne ba, min ashabin nabi, an rajul min ashabin nabi, daga wani mutum daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi ibn Mas'ud. قال حدثنا أبو نعيم عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن ابن مسعود أنه قال، يتي عبد الله بن مسعود yana cewa سألت النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce na tambaya annabi alaihi salatu wassalam, ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka wani aiki yahi falala? Qala, ya ce as-salatu sallah, wa birrul walidaini, da yi iyaye biyayya, wal jihadu fi sabilillah, da yin jihadi a tafarkin Allah. Wala wistazattuhu lazadani, da na nemi ya ƙara min da ya min ƙari. Kaga nan ya jero su ne, amma bai ga wanne ne falala ba, sannan wanne, sannan wanne, saboda lafazin alwawu, alwawu a gurin malamai ba ta tabbatar da tartibi kuma ba ta kore shi. In aka ce as-salatu wa birrul walidaini wal jihadu, tana iya yiwuwa haka suke a jere, wannan sannan wannan sannan wannan sannan wannan. Tana iya yiwuwa kuma an tattara su wuri ɗaya ne kawai. Amma riwayoyin da suka huce ya nuna tartibi ne, ya nuna cewa sallah ita ce ta farko, sannan yi ma iyaye biyayya, sannan jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, addinin musulunci. Wala wistazattuhu la zadani, da na nemi ya ƙara min da ya ƙara min. Wanda wannan tarbiyyar Abdullahi bin Mas'ud kaga ya same ta gurin Annabi alaihi salatu wassalam, cewa ba a son ƙura malami. To shi ma lokacin da ya ainihin rinka karantarwa, sai ya zamanto bai tsananta ma kuma ɗalibai masu ɗaukar karatu, bai ɗura musu karatu da yawa. Mun karanta a Bukhari cewa duk ranar Alhamis yana karantarwa. Shi da suka ce ala gafarta mala, karatun da ina ma dai a yi shi kullum. Ka san akwai irin masu hazaƙa wanda shi bai ƙi ba a fara karatu sai gari ya waye. Shi da Abdullahi bin Mas'ud ya ce a'a, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan yi mana karatu jehi jehi ne, bai kure mu dan kada mu kosa, to da haka mu ma muke muku haka. قال حدثنا أبو نعيم، يتي أبو نعيم الفضل ابن دكين يا باسو لاباري، عن إسرائيل، daga إسرائيل. Wani إسرائيل ne wannan? إسرائيل ابن يونس، نعم haka ne, إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي. إسرائيل ابن يونس ابن أبي إسحاق السبيعي أبو يوسف الكوفي، dan uwa gawa, yana dan uwa mai suna Isa, Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i. Isra'il thiqa ne daga cikin at-tabaqa as-sabi'a, yana daga cikin rijalu kutub sitta, sannan kuma yana yawan riwaya daga kakan shi Waye kakan nashi? Abu Ishaq. Ha? Shi yasa yake cewa kuntu ahfazu haditha Abi Ishaq kama ahfazu surata min alquran. Yace kakan shi Abu Ishaq ya kasance yana hardace hadisan shi yadda mutum ke hardace sura Qur'ani. Zahabi rahimahullah ya gani cikin siyar yake cewa kana ukkaza jaddihi. Ha? Kana ukkaza jaddihi shine sandar kakan shi. Me ma'anar wannan? Ha? Ba ji ba? Eh, suna tare ko da yaushe, amma ya ce wane sandar wane ne, ya lazumce shi. Ha? Akwai wanda ya magana can abin dogaron shi la kai ka kowa nisa. Makaho ba yana dan jagora ba? Yawwa, to yadda makaho ke jan dan jagoran haka yake jan kakan shi. Lokacin da ya tsuwa ya lazumce shi, kullum shi ne tare da shi, sai zaman to shi ne ma sandar shi. Yawwa. Ana Abi Ishaq, daga Abu Ishaq Amr ibn Abdullah Alhamdani. Bal Az-Zahabi game da Isra'il ya kawo cewa ya lazimci kakan shi shekara 10, sabahan wa masa'an, ko da yaushe na tare da shi, sahiya da marici, sahiya da marici. Kaga wannan ya nuna maka me? Ulul mulazama. In kana so ka samu ilimin wani malami, to ka je ka makale mai yadda kaska ke makale ma kare ko dabba. Kaga kaska in ta makale ma dabba za ta tsotsi jini har ta kai inda in ka fasa ta jini zalla za ka gani, saboda ta tsotsa ko. To in kana so ka kwankwaɗi ilimin wani malami, haka kake mishi. Kar ka zo yayi yayi duk karatun da za a yi ai da kai. In ka zama kamar irin wanda kamar irin su wannan Alfirabiri, wanda za a ce kana ka zillil Bukhari, in ka gan shi kamar inuwar Bukhari yake, kurwar Bukhari, mana duk inda kaga Bukhari yana tare da shi. To da wannan kake samun ilimin malaminka. Ana Abi Ishaq, daga Abu Ishaq Amr ibn Abdullah al-Hamdani as-Sabi'i al-Kufi, wanda thiqatun mukthirun abid, yana daga cikin at-tabaqatu ath-thalitha, wanda yana daga cikin wato rijalu kutubi sitta. An Abi al-Ahwas, daga Abu al-Ahwas. Waye Abu al-Ahwas? Ba shi ba ne wannan, da gangan ne muku shi. Akwai Abu al-Ahwas Sallam ibn Sulaim, ba shi ba ne wannan. Wannan Abu al-Ahwas Auf ibn Malik ne. Yawa, Auf ibn Malik al-Ashja'i al-Kufi, wanda thiqa ne, yana daga cikin wato mutanen da Khawarijawa suka kashe shi a zamanin Al-Hajjaj ibn Yusuf. Khawarijawa suka kashe shi a zamanin Al-Hajjaj ibn Yusuf. طيب، عن أبي الأحوص عن ابن مسعود، daga عبد الله بن مسعود، أنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو النعمان مكوانا وانا إسناد. هذا، وصل اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.